Rasa ta yaya za na kalle ka da idaniya. Ha, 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 ha. Kamun uzuri na yi laifiya rashin sani. Na san ana barin wani halaka don kunya. Na yi laifi abokina haka ya fi mani. Na rasa ta yaya za na kalle ka da idaniya. Ha, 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 ha.
Kuma ya zama kai ka wuce kan nan Allah. Wuce kan nan.
In ji ka shiru.
Hajjaji kenan, na ga alama tun da na miki maganar wannan direban hankalinki ya ƙi kwanciya, kawai sai kin ga har na kawo shi.
Ai Jamilu, abin ne sai an haɗa da direba.
Wato Hajiya, wani abokina ne sunansa Musa direba. Gayan ya iya tuƙi sosai kuma insha Allah na san idan na masa maganar ki ba zai ƙi ba insha Allah.
Na gode Jamilu sosai, kuma ina nan fa ina zuba ido. Ina sauraron ku.
To Hajjaju, insha Allah za mu zo ai nan ba da daɗewa ba.
Jamilu kenan. Dan samun nan baka mana saboda in na ma ji shiru in neme ka. Ka in je in ji ka shiru.
Hajjaji kenan, na ga alama tun da na miki maganar wannan direban hankalinki ya ƙi kwanciya, kawai sai kin ga har na kawo shi.
Ai Jamilu, abin ne sai an haɗa da direba.
Hajjaju, a inda direba ne Hajiya, kamar da an riga an samu.
Dan Allah Jamilu, wala har ka sa na ji sanyi a raina.
Insha Allah.
A ina yake to?
Wani abokina ne, ke dai kawai ki kwantar da hankalinki.
Allah sarki Jamilu.
Zan miki bayaninsa a hankali.
Kai, Allah sarki Jamilu. To zauna barin kama ruwa ka sha.
Okay.
Kuma ta ba kai ka buɗe kan nan Allah. Buɗe kan nan.
Sannan ku ba dai ku ji ciwo ba ko?
A ba komai insha Allah yalla bai, ina ganin ba komai kawai.
Kar ku damu.
Yalla bai wallahi. Cin zali ne kawai.
Kar ku damu, kar ku damu. Za mu miƙa su yanzu ga 'yan sanda. Insha Allah za su daɗe a ciki.
Ba damuwa yalla bai.
Jamilu, kaga yanzu mun huta da muka je muka gama da 'yan sandan nan.
Wallahi kuwa Hajiya. Kwarai kuwa.
Wai dama kai ka kira su ne?
Eh wallahi ni na kira su, ai DSS Bello abokina ne ai.
Oh.
Eh kuma kin ga muna kusa da ofis ɗin su, ba ki ga ma a kafa suka ƙaraso ba?
Allah sarki Jamilu. Na gode sosai.
Ba komai, ba komai wallahi. A ba komai Hajjaju, ai wannan ba komai ba ne ba, amma fa kin san menene? Ya kamata a ce kin samu driver wanda zai ke kai ki irin wuraren nan saboda irin wayannan problems ɗin. Tunanin me kike ne haka?
Ne ba komai. Insha Allah za a nemi direba. Na ce ko za ka samo min direba?
Wannan ba damuwa ba ne insha Allah.
To shikenan Jamilu. Ina sauraron ka.
To ba damuwa, mu je na raka ki gida ko?
Eh to amma sai mun biya mun ɗau motar tana can gareji.
Ok, to shikenan mu ƙarasa gurin motar taki ko?
To shikenan. Kin haukace ne Hajiya Binta? Yaya za a yi ki kamu da san ɗan ƙanƙanin yaro kamar ɗan cikinki? Dama an ce shi so makaho ne. Babu ruwansa da yadda mutum yake. Allah na roƙe ka, ka fitar da ni daga cikin wannan ruɗanin. To ka ji abin da ke tafe da ni malam.
To na ji bayanin ki Hajiya, kamar inda yake a cikin addinin Musulunci, aure tsakanin mace babba bazawara da yaro saurayi wanda bai taɓa aure ba, halak ne a cikin addinin Musulunci. Sai dai Hausawa suna cewa ana barin halak don kunya. Don haka bai kamata ki auri wannan yaro ba, ya kamata ki je ki nemi daidai da ke ki aura.
To amma malam, da mutum ya je ya bi wata hanyar kuma fa. Ai Ai gara dai an yi auren ko?
Eh, bai kamata mutum ya je ya shiga wata hanya ta daban ba. Amma aurenki da saurayi wanda bai taɓa aure ba, wannan zai jawo fitinu kuma zai jawo rashin salama. Ya kamata ki je ki nemi daidai da ke ki aura.
To alhamdulillah, babu laifi saurayi mai ƙaramin shekaru ya auri matar da ta girme shi, domin an samu hasali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kika duba akwai ya auri Nana Khadija, kuma lokacin da ya auri Nana Khadija dama ita bazawara ya aure ta. Ta auri wani bawan Allah mai suna Halata, ta fito, sannan manzon Allah ya ganta yana santa ya aure ta. Ita tana da shekara 40, sannan shi kuma yana da shekara 25. Kin ga ta girme shi da shekara 15 kenan. Saboda haka babu laifi wannan auren in an yi shi, amma sai dai abin da za a duba a cikin suratul Baqara, kada ku jefa hannayenku zuwa ga halaka. To amma wannan aure a shari'a halak ne, amma fa sai dai ku duba idan zai haddasa wani tashin hankali da damuwa a iya haƙura da shi, amma ba wai don addini ya hana ba. To wannan shine fatuwar da ya kamata ki amfani da ita. Allah ya sa wannan al'amari daga Allah ne, a nemi zaɓin Allah.
To
Eh, abin da ya fi alkhairi Allah ya tabbatar da shi, amma shari'a ba ta hana ba.
To malam, na gode. Insha Allah malam zan duba na ga shawarwarin da ka ban na yi amfani da su.
So ashe tamkar harbin kibiya yake shiga zuciya. Mallaki na.
Hajiya, wannan shine Musan da nake faɗa miki, abokina da zan kawo miki direba.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Ba gajiya, ya gida?
Alhamdulillah, Lafiya ƙalau.
Ya aiki? To masha Allah.
Yawwa. To me kace sunan shi?
Musa.
Musa, sannu Malam Musa. Malam Musa, ina fata dai abokinka ya maka a bayanin komai ko?
Gaskiya ne, ya min bayani. Kuma zan yi ƙoƙari insha Allahu ni ma ta ɓangare na ba za a samu matsala ba.
To shi.
Kamar yadda muka yi bayani da shi.
Masha Allah.
Insha Allahu.
To ba komai, za ka iya zuwa gobe ma ka fara aiki.
Ok, to ba damuwa.
A gobe gobe Hajiya? A to masha Allah, to yanzu bari to mu je gida sai ya kimtsa, in ya so zuwa goben sai mu fito, ya fito gaba ɗaya.
To ba komai, na gode sosai, na gode sosai.
Za mu wuce Hajiya sai.
So ashe tamkar harbin kibiya yake shiga zuciya. Mallaki nata in yi samsam baya sassauci. Ga fure hannu na daure karɓa dan na bar kunci.
Ba zai ba Hajiya Binta, kawai ni kin da ki fita daga harkata, wallahi ni bana son ki.
Jamilu, jiyo ka kalle ni. Wallahi da gaske nake son ka, ina son ka Jamilu. Ba ni da niyyar cutar da kai.
No, dan Allah dakata, dakata, dakata. Kawai ni bana son ki. Ana soyayya dole ne?
Jamilu, ni ce fa Hajiya Binta. Ka amince da ni, duk abin da kake so zan maka.
To kin ga Hajiya, ni ko me zaki bani bana son ki.
Jamilu, jiyo ka kalle ni. Wallahi ina son ka. Zan iya ba da rayuwata a kanka.
Bana son ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna.